Kashi na 9. Wayata Joni ta dawo, ga kuma iPhone 6. 'Yan baƙin ciki sai su mutu, arzikin Sahla ya zo. Lokacin da na ɗaura layina a sabuwar waya, sai na ci karo da text ɗin Affan guda uku. "Sahla dear, I didn't mean to. Ba halina ba ne, soyayyar da nake miki ya sa na rasa natsuwata a kanki. Don Allah ki kunna wayarki mu yi magana." Na biyun kuma, "I'm sorry, Amal ta dawo ta ga abincin da kika kawo, na san za ta gaya wa mom. Ki haƙuri da faɗan da mom za ta miki, ki amsa wayata please." Na uku kuma ya ce, "Kin san ke ƙanwata ce, ba zan taɓa cutar da ke ba. Abin da ya faru was a mistake, don Allah kar ki gaya wa abbanmu ko Alhaji." Shege, ashe ya ji tsoro. To ko na faɗa wa Alhaji ne, to na ce masa me? Alhaji na kai wa yaya Affan abinci shine ya tsare ni a ɗaki wai zai cire mini kunya? Wata zuciya ta ce min, Sala, ki wa kanki faɗa, ki riƙe abin nan a ranki, Allah zai saka miki. Kuma sai na rama ko ba daɗe ko ba jimawa. Ban san ana min baƙin ciki ba a gidan nan sai da iPhone ta shiga hannuna. Takanas na je falon Alhaji na nuna masa wayar da aka bani, na ce ya taya ni yi wa Uncle Faruku godiya. Ya ce sai in yi hankali da ita don iPhone ba Joni ba ce. Wallahi ko zaman minti 5 a ɗakin kaka ban yi ba aka aiko wai ana kira na. Mama da Ummi ne suka haɗa zama, Amal, Hanifa da sauran duk suna nan. Ina shigowa mama ta ce, "Yawwa Sahla, zo nan, an ce Faruk ya aiko miki da waya ko? iPhone 6 ya siya mata fa," Hanifa ta faɗa da wani ƙaton bakinta a wajen. "Lokacin da aka canja muku waya duk tare aka haɗa aka siya muku, don haka ba zai yiwu yanzu a ce ke kina da sabuwar waya su kuma ba su da shi ba. Hanifa, kin ce kuɗin wayar ya kai nawa?" Kafin ta bada amsa Amal ta ce, "Mama, wallahi shige masa ta yi, na san roƙon Uncle FK ta dinga yi, Sale ba dai kwaɗayi ba. Haka ta samu Akhi wai tana son shi har da kai masa wani shirmen abincinta?" Raina ya yi matuƙar ɓaci, ga ɓacin ran Affan, ga kuma wani fin ƙarfin da ake son yi mini. Na ɗaga masa wayar na ce, "Ga dai wayata nan, original iPhone 6 ne kamar yadda kuka gani." Na nuna musu tambarin gutsirarren Apple da ke jiki. Wacce take ganin roƙo na yi aka bani, don Allah ita ma ta yi roƙon ta gani ko za a siya mata. Waya kuma in ban da Alhaji ban ga wanda ya isa ya hana ni amfani da ita ba. Sahla, rashin kunya zaki mana? To wallahi sai kin bayar da wayan nan. Ayya, Ummi, ina ce akwai likita mai zuwa wajen Hanifa, to ku ce masa ya siya mata iPhone. Wannan wayar dai farar ƙafata ce ya kawo mini. Na juya na tafi abina, ina jin su suna ta masifa ko a jikina. Da na shigo ɗaki na fara mamakin ya aka yi suka san Uncle Faruku ne ya siya min waya. Ikon Allah, ashe muna furfur ɗin gidan ne. Lokacin da na je wajen Alhaji, Umma Bilki na falonsa tana yankawa Alhaji lemo. Munafuka ta je ta gulmata musu ta maƙale a ɗaki kamar ba ta yi komai ba. Kai, ta Allah ba take ba, Umma Bilki. Lokacin da Alhaji ya shigo ɗakin Rafi'a, a zaune ya same ta akan sallaya ta ɗaga hannu tana addu'a tana kuka. Ya samu bakin gado ya zauna yana jiranta. Bai taɓa nuna mata ba, amma ya damu ƙwarai da rashin haihuwarta. Musamman ma da ya san har yanzu da lafiyarsa tun daga shi Zainab wato Ummi tana nan da tsohon ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Bata daina addu'ar ta ba duk da kuwa ta ji shigowar shi. Allah kai ka ba wa Zainab haihuwa har ta buɗe baki take mini gori akan baka bani ba. Allah kai ne ke bayarwa a lokacin da ka so kuma a yadda ka so. Allah ka bani haihuwa. Allah ko da sau ɗaya ne ni ma ka sa na samu na ɗauki ciki na haihu. Allah kai ne ka ce idan an shiga cikin ƙunci a tuntuɓe ka domin kai ne mai yaye ƙunci. Allah ka yaye min wannan ƙunci ka maida min shi farin ciki. Ta dinga nanata kalamai masu taɓa zuciya. Alhaji yana zaune yana jin ta. Cikinsa ya sanyi. Alƙawari ya yi bayan Maryam ba zai sake saki ba saboda illar sakin da ya gani tun daga shi har yau baya da wani iko akan yaran da Maryam ta haifa masa. Yana matsayin uba ne a gare su amma babu shaƙuwa ta uba da 'ya'ya a tsakaninsu. The last time da Rafi'a ta masa maganar mutuwar auren Sayyida, takanas ya shirya ya tafi can US ɗin. Amma Sayyida ta yi girman da ba ta buƙatar taimako ko soyayyar shi. Ƙiri da ƙiri ta nuna mishi ba za ta iya zama da shi a Najeriya ba. Idan na koma Najeriya ba ni da ‘yanci sai abin da kuka ce kai da kaka. Na san aure za ku ce za ku min, ni kuma ba zan iya auren ɗan Najeriya ba. Ba zan iya zama da namijin da mace ɗaya ta masa kaɗan ba. Na saba da nan.
Ba zan iya komawa Gombe da zama ba, kai haƙuri ka bar ni a nan, ta faɗa masa. Alhaji yana kau da kai ne a lamarin Zainabu saboda 'ya'ya da ke tsakaninsu. Duk cikin halayenta babu wanda yake ƙyamata irin sata. Alhamdulillahi, yana iya ƙoƙarinsa wajen wadata su da komai duk da 'yan koma baya da aka samu a kasuwancinsa. Amma Zainabu ya yi masifar, ya yi hukuncin, amma duk da haka lokaci zuwa lokaci yana kama ta da laifin sata. Akwai lokacin da ya hora ta kusan shekara ya hana ta shiga sashensa saboda idan kuɗi bai ɓata ba, agogo ko hula za su ɓata. Irin satan da take masa tun farkon aurenta har yanzu ya sa shi bambance satan da su Abdullahi da su Abbas ke masa da kuma wanda take yi. To ya zai yi banda haƙuri? Shi dai ya gani ya ce yana so. Abin kamar magani, tunda ya auri Aishatu sai zuciyarsa ta kwaɗaitu ya cika sanna zuwa mata huɗu. Zainabu ƙanwar wani abokinsa ne da suka taso tare. Bilkisu ya haɗu da ita a gidan rediyo, ta yi NCE Hausa, tana aiki a can. Bayan aurensu ya hana ta aikin saboda wasu maganganu da yake ji a kanta. Rafi'a a rasuwan Suleiman ya ganta lokacin tana bautar ƙasa a asibitin da aka kai gawar Suleiman. Sai da ya bincike ya gane ashe 'yar uwar Maryam ce. Alhamdulillahi, ga su nan yau aure ya ba wa shekara 13 baya. Bai tanka mata ba har ta gama addu'o'inta ta shiga nannaɗe sallaya. Wayarsa ce ta shiga ƙara, ya ɗauka da sauri ganin mai kiran. "Eh, tana nan, ga mu nan zuwa ranka shi daɗe." Yana gama wayan ya kalli Rafi'a wacce ita ma shi ɗin take kallo. "Mai martaba ne, akwai wani case na haihuwa, ana buƙatan ki." Bata tambaye shi ƙarin bayani ba, ta cire hijabin sallar ta, ta buɗe closet don ta ɗauko wani hijabin tunda babu halin canja wani kayan. Tabbas Allah yana amsa addu'a a lokacin da ya so, a yadda ya so. Rafi'a ta sake kissing goshin yaron wanda har lokacin bacci yake yi. Bata taɓa jin karɓan ɗan wani ba. Ƙanwarta Hadiza ma ta mata tayin Ihsan ɗinta amma ta ƙi. Idan ta karɓa na kwana nawa ne za a zo a karɓa ko kuma a fara mata gori. Ta jure zama ita kaɗai iya waɗannan shekaru, amma tun daga haihuwar yaron nan ta ji son shi ya shige ta, ya sha wahala sosai. Bata iya shiru ba lokacin da suka baro asibitin ana maganar za a kai yaron gidan marayu, ta ce Alhaji ya mata alfarma ta adopting yaron. Mahaifiyar yaron mahaukaciya ce, naƙuda ta fara aka kai ta asibiti, abin ya zo da complications, shine aka gaya wa sarki ana buƙatan kuɗin da za a mata aiki. An mata aikin but she didn't make it. Ta jima tana yawon hauka, akwai lokacin da aka ce har a fada tana kwana, daga baya kuma ta gudu ba a sake ganin ta ba. Kusan shekara 2 sai ga ta nan kuma do, amma wannan karan har da tsohon ciki. Rafi'a ta kissing kumatun yaron tare da kiran sunansa Aiman. Ina zama a aji, na ajiye jakata a gefe ina murmushi. Yau za mu fara lectures. Duk da ban samu course ɗin da nake so ba, amma wannan ɗin ma ya min. Zan karanta abin da mahaifina ya karanta, kuma sai na yi suna sama da mahaifina. Ina gama yin Allah ne ya sa ban samu first choice ɗina ba, sai second choice da na zaɓa, wato English and Literature. Wata budurwa ta zauna gefe na tare da miƙo min hannu muka yi musabaha. "My name is Nazifa." "My name is Sahala." "Wow, nice name." Na ce, "Thank you." Ba a jima ba lecturer ya shigo muka fara lectures ɗinmu na farko. Kai, jami'a akwai daɗi, ina tafiya a cikin school ina jin kaina nima wata ce. Ina tsakiyar sabbin friends ɗina Nazifa da Alheri, muna tafiya muna taɗi, kowa da burin da ya saka a gaba. Ni nawa burin na yi karatu mai zurfi na zama Professor of English. Wai har na hango ni ana kirana da Professor Sahala. Wannan burin na saka a gaba kuma sai na cika shi. I will make my late father proud. I will make Alhajinmu proud. Mun gama lectures fa tuntuni, amma muka yi ta yawo har hostel, so nake na ga jami'a, jami'a ta ganni. Ni kaɗai ne a GSU. Hanifa ta samu ABU amma maimakon pharmacy sun bata biochemistry. Ita kuma Safiya dama JAMB ɗinta bai yi kyau ba balle har ta yi tunanin samun admission. Da farko Hanifa ta ce ba za ta je ba sai an canja mata course, amma canjin course bai yiwu ba, don haka da ta bari admission ya wuce ta sai ta haƙura ta je ta yi registration. Safiya kuma wai za a nema mata admission a Federal Poly Bauchi. Ni kam ina ruwana, ina son Gombe State University ɗina, in je lectures, in dawo gida in haɗu da tsohuwata. Tun bayan rabuwarmu da Affan na hana kaina kula samari. Shegu, kamar an ce na shiga GSU don samari ne. Bini bini, "Sahala, ina so mu zama friends. Sahala, ina son ki. Sahala, ki bani chance na zo gidanku."
A ajinmu idan ka cire Ma'aruf sai kuma course rep ɗinmu Hassan, babu namijin da nake kulawa. Kowa sai sai ne tsakanina da shi. A gida kuma Yaya Yusuf ne yake takura min. Wata rana takanas ya zo ya ɗauke ni bayan mun gama lectures, ya kai ni wani restaurant, har ina tunanin abin kirki ya sa shi zuwa ɗauka na, ashe da nasa manufar. Muka zauna ya tsige min abin da ke ran shi, wai so na yake. Wai da gaske idan na bashi dama aure na zai yi, wai ya jima yana dakon soyayya ta. To ni na bashi dakon ne da zan biya? Shi ya ga zai iya, shi yasa ya ɗauka. Ya gama "I love, I die, I live, I mad" ɗin shi. Na ce masa ya haƙuri, ni na daina soyayya. Ko zan yi soyayya ma ba zan ƙara yi da ɗan gida ba. Allah ya kiyaye ɗan ba ƙara. Mun jima a restaurant ɗin yana ta yi min karatun su, amma na ƙi ɗaukan darasi ko ɗaya. Toshe ƙwaƙwalwata na yi kar ma ta yi munafurcin ɗaukan karatun ba tare da na bata izini ba. In ba ya Yusuf ba ma, sai da ya gama zane ni zai wani biyo baya wai yana dakon soyayya na? Wallahi irin dukan da ya min ko yaya Mustapha iyakaci. Cewa ya zai bani lokaci na yi tunani kafin mu ƙare first semester ɗinmu, na ce masa kar ya sa rai. Haka kawai ba a soyayyar dole. Karatu ya fara nisa don assignment da presentation muke yi ta ko'ina. Book review da ake bamu kuwa kamar bamu da abin yi sai karatun littafi. Wani lokaci sai ka ganni da novels huɗu a lokaci guda ina karantawa. Sai da muka shigo tsakiyar semester na gane cewa jami'a ba wasa ba ne. Ashe daɗin suna garai ba daɗin yi. Ni da Nazifa da Alheri da Ma'aruf muka haɗa clique ɗinmu, muna taimakawa juna da tutorials, abin dai kamar na haƙura da burina. In dai haka first degree yake da wahala, to da alama ba zan kai matakin professor ba. Kai, ya Allah. Ina zaune ina rubuta review, Anti Amarya ta yi sallama. Kaka na zaune ta yi nisa cikin tunani. "Sahala, don Allah ga Aiman nan, ki kula min da shi kafin na dawo. Muna da surgery ne, ba zan iya tafiya da shi ba. Akwai abincin shi a nan, idan akwai abin da na manta ban saka ba, ga key nan ki je ki ɗauka." Tab! Anti Amarya ce da barin key ɗin ɗakin ta? Kai, ashe reno na canja mutum. Na karɓi Aiman ina mishi wasa. Lokacin da aka kawo shi, Alhaji ya tara duka gidan aka yi meeting, ya ce mana Aiman ɗan Anti Rafi'a ne, don haka ɗansa ne. Ko bayan ransa bai yafe ba wanda ya wa Aiman kallon ba ɗan Kabiru uban Doma ba ne. I remember a lokacin har sunan Ummi da Umma Bilki ya kira, ya ja musu kunne akan duk wacce ta yi wa Aiman gorin asali a bakin aurenta. Alhaji ya yi faɗa sosai akan yaron. A ranar sunansa an yi shagali sosai. Bayan sati 2 da sunan shi, Ummi ta haifi ‘ya mace. Ta sha burin namiji za ta haihu, amma Allah ya turo mata ‘ya mace. Tun kafin a yi suna aka fara rikici da ita akan Alhaji ya ƙi sake hannu a yi shagalin suna kamar yadda aka yi wa Aiman. Rabon da a yi haihuwa a gidan ai an jima, Alhaji ya ce ba za a yi shagali ba. Ita dai yarinyar ba a saka mata suna Fatima ba, sai aka saka mata Khadija, muna kiranta da Baby Dija. Kaka ta yi bacci ne? Ki bar kaka fa, kuna magana yanzu za ta bige miki da bacci. Anti Rafi'a ta fita bayan ta yi wa Aiman kiss a goshinsa. Yaron kyakkyawa da shi, idan ba a faɗa maka ba, ba za ka taɓa sanin ba Anti Amarya ta haife shi ba, shi ma fari ne sosai kamar ta. Da na ga yaron zai hana ni rubutu, sai na ɗaura shi a kan gado, ya ɗan yi kuka kaɗan sannan ya yi shiru ya fara bacci. Ina rubutu kaka ta ce, "Sahala, yanzu wai Kabiru da Abdulkarimu ba za su biya mini kujerar Makka ba? Anya ba zan sai da tumakai da awakai na ba?" Na yi dariya na ce, "Kaka kenan. Kuɗin jirgi fa ba kuɗin motar Gombe zuwa Abuja ba ne." Kaka, ke ma ki haƙura da maganan nan, kwanan nan fa kullum sai kin yi ƙorafin ƙafanki. Ke ma goya musu baya za ki yi? Ai ina gani a TV masu lalurar ƙafa na zuwa hajji, za ka ga ana tura su a keke. Kaka, idan aka ce za a biya miki kujera ma ni zan ce kar su biya. You are so obsessed. Ƙwal na ji sanda a kaina. Amma kaka, Allah, Allah kina jin zalina, ni fa bareniya ce. Ta ɗaga sanda za ta sake kwaɗa min, na yi saurin jan littafi na na gudu. Su Abba za su dawo Najeriya da zama, a bakin kaka na ji yau da na dawo daga lectures. Na yi ko oho da labarin. Ni ina ruwana da su, idan ka cire Abba dukkansu ba ruwana da sha'aninsu. Ni kam ba zance kuke da Affan ɗin ba? Allah kiyaye na yi zance da shi. Ni fa kaka ki bar ni, karatu zan yi mai zurfi sai na ga ƙarshen biro. A'a, ki zama alhuda-huda, ƙarshen karatu kenan. Ke da nake so ki shirya da Yusufa na yi wa Kabiru magana a yi 'yar gida nan da farkon shekara mai zuwa. Kaka, karatu zan yi, ba ruwana da aure. Me ake yi a aure banda cire kunya? Auren ne ba amfani?
Ita Asiya da ta sha boko ta ƙoshi, gashi har yanzu babu mashinshini. Ina raye ba za ki ƙarasa boko ba sai a ɗakin mijinki. Ba kya ganin Asiya ne? Kaka kenan. Ke kika ce jifa aka yi wa Anti Asiya, yanzu kuma kin ce boko ya hana ta aure. Da aure da mutuwa duk lokaci ne. Ke ya baki mutu ba da Inna Sadiya ta rasu? Amma Sahala zan ci. Sulaiman yana can kabarinsa, kila ma yana jiran zuwanki gobe. Sahala! Na kyalkyale da dariya, tsohuwar tawa ba ta son zancen mutuwa. Ko sati 2 ba a yi ba da maganan da muka yi da kaka, su Abba suka dawo. An ce Afan yana can saboda zai ƙarasa masters ɗinsa. Ita kuma uwar yanga Amal an ce transfer za a mata ta dawo private university a nan. Kowanne ne ohon musu. Da alama mom ɗinsu bata so dawowarsu ba, daga baya na ji gulma a cikin gida wai bata so su zauna a Gombe ne, ta fi so su koma Abuja. Matar nan tun da suka dawo ita da 'ya'yanta sai sun ga dama suke shigowa su gaida kaka. Ni kuwa ina ruwana, babu abin da na saka a gaba sai karatu don mun kusa fara exams. Abinka da ƙawancen munafurci, Ummi da Mama sai da suka yi kaca-kaca a kan mom. Matar nan sai wani shishshige mata suke yi, ita kuma tana koran su kamar ƙuda. Idan ka cire Anti Rafi'a, babu wacce take gani da wani daraja a gidan. Girman kan tsiya ne da ita, ga rashin son mutane, ko na ce talakawa. Akwai wani rana da kunne na ji mom ɗin su Amal tana kiran su Ummi da 'ya'yan matsiyata. A raina na ce madalla, maganin masu kwaɗayi kenan. Alhamdulillahi mun yi jarabawa mun gama. Kuma ina da yaƙinin ba zan samu matsala ba don mahaukacin karatu na yi. Duk kwaɗayina da son cin abinci na a lokacin exams ɗin nan sau biyu nake cin abinci, kuma ba wani abincin kirki ba. Muna cikin hutu dab za a yi resuming school, ASUU ta fara yajin aiki. Kamar wasa aka yi yajin aikin sati 2, sati 2 ya ƙare aka sake shiga yajin sai baba ta gani. Tun ina tsammanin dawowa har na fara jiran mata yassara kawai. Ana wannan zaman shirin ne na fara koyon cake a wajen Anti Rafi'a. Kila ni ma cake ɗin zan fara tunda boko ya gagara. Ko in ce mu 'ya'yan talakawa boko ya gagare mu. A wannan zaman ne aka haɗa auren Asiya da wani abokin babbanmu Abubakar. Ɗan kasuwa ne, yana da mata biyu, ita za ta je ta uku. I'm very sure Aunty Asiya ta amince da auren nan ne saboda maganar mutane. Mutumin fa idan bai yi 60 ba to saura ƙiris, gashi wani luti da shi. Astagfirullah. Bikin dai an yi ne amma babu wani armashi. Anty Asiya ta ce ba za ta yi event ba banda walima. Su kuma Mama da Ummi da ya kamata su haɗa kai a yi komai har yanzu ba sa magana. Aka gama hidiman biki aka kai amarya gidan mijinta a can Kano. Muka sake zama a gida muna jiran tsammanin mun rabbaka amma shiru. Ranan kamar an tsikare ni, ina zaune ina latsa iPhone ɗina wani abu ya faɗo min. Kaka? Shiru. Kaka? Na'am. Ta amsa min da ƙyar. Allah sarki, ta saka damuwa sosai a ranta, yanzu ba ta da wani energy kamar da. Idan ana abu a gidan ma ba kasafai take shiga ba. Kaka, ina da wani plan, amma sai kin dage plan ɗin zai yiwu. Menene kuma filo? Kaka, plan ba filo ba, ko dai kunnenki ma ya fara taɓuwa ne? Ba na son shiririta Sahala, menene? Ba kina son zuwa Makka ba? To akwai yadda za a yi hakan ta faru. Kaka ta miƙe zaune da sauri jin maganan Makka. Kin ga Uncle Faruk yana da kuɗi, idan kika masa magana zai biya miki kujerar Makka, amma wani hanzari ba gudu ba. Idan su Alhaji suka ji labari ba za su bari ba. Eh, haka ne, to ya za a yi? Ai ki dage musu kafar kina ciwo kuma kina son ki canja asibiti. Likitocin Egypt da na Najeriya duk ba su iya aiki ba. Ke yanzu wajen Faruku za ki je ya nema miki likitoci masu kyau a Paris. Kina ga za su yarda? Za su yarda kaka, amma sai kin yi abu ɗaya. Kaka ta buɗe ido tana sauraro na. Duk rintsi ki ce musu da Sala za ki je, ki ce idan ba da ni ba kin fasa. Kai amma Sahala bokon ki yayi amfani. Ai muna zuwa can wajen Farukun sai mu dage sai ya kai ni Makka ko? Fiw, kaka ni da ke sai mu lula Paris kawai. A nan take na haɗa plan. Step 1 shine kaka za ta langwaɓe ta kururuta ciwonta. Hakan kuwa aka yi, da Alhaji ya shigo ta langwaɓe tana masa complain iri-iri. Ya ce bari ya ɗau mota a kai ta asibiti, ta ce masa ita bata gane asibitin nan ba. Da ke dama ta kwana 2 ba a kai ta Egypt ba, sai ya ce zai yi wa Abba magana a fara shirin tafiyar ta Egypt. Step 2, kaka ta ƙeƙasa ƙasa ta ce Allahn ka tafi, ta gaji da Egypt ɗin nan. Duk yadda za a yi kawai a canja asibiti, shekara da shekaru tana zuwa Egypt amma sai dai ciwo ya lafa ya sake dawowa. Alhaji ya nace dai Egypt ɗin za a kai ta.
Step 3, kaka ta fara emotional blackmail ɗinsu. Kun san dai yadda manyan mutane ba sa wasa da iyayensu. Abba ne ma ya fi rikicewa, Alhaji kamar ya so gano shirinmu, amma da likita ya confirming jinin kaka ya hau sosai, sai ya ɗan saduda. Step 4, sun amince za su yi wa Faruku magana. Idan ya amince, sai Abba ya raka ta Paris. Kaka ta ce sam babu wanda zai raka ta sai Sahala. Alhaji ya ce ai ina zuwa makaranta. Kaka ta ce kusan wata 3 kenan ana yajin aiki, wa ya san yaushe za a dawo. Step 5, an yi meeting. An ce Yusuf ko Suleiman ne za su raka ta. Suleiman yana law school, an cire shi. Yusuf kuma ya ba da uzuri saboda shi ma zai rubuta professional exams ɗinsa na zama cikakken medical lab scientist. Abdullahi ba shi da nutsuwa, Abbas da Abbas ba su da hankali. Sahala, Sahalan dai, to ya za a yi? Duk abin da ake ciki, na yi likimo kamar ban san komai ba, har sai da aka gama kai ruwa rana aka ce an amince zan raka kaka jinya. Abba ne ya kai mu Abuja inda za a min passport da sauran documents na tafiya. Oh my goodness, Sahala za ta je Paris. Let me scream! Jama'a, zan je France. Zan bar Najeriya, zan je Paris, Faransa. Hanifa har ɗaki ta biyo ni tana min kumfar baki, na mata kwalele, na ce aga aga, waye zai fara shiga jirgi a cikinmu? Aka gama ƙananun maganganu, aka gama gulman, aka zuba mana ido, na zama Sahala ikon Allah. Ban san ya aka ƙare da Uncle Faruku ba. Amma tun da aka fara shirye-shiryen tafiyar mu, na san cewa ya amince ne. To, ya ma isa ya ce ba zai amince ba? Ni kam tuni na bazama Sunday market na siyo kayan sanyi da yawa. In Allah ya sa na bar Najeriya, to ni da dawowa sai na kammala karatuna. Ni ASUU za su ci wa mutunci? Ko sun ki ko sun so, sai na kai matakin professor. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.